Kamar yadda na ce, irin waɗannan munanan ɗabi'u Annabi ya yi mana bayanin su sosai a cikin hadisai, domin musulmi nagartacce, musulmi mai ƙaunar Allah da manzon Allah, musulmi da yake so ya rayuwa mai kyau, yana mutuwa ya samu aljanna ba tare da cikas ko tangarɗa ba, ya guji irin waɗannan ɗabi'u. Kamar haka na faɗa cewa Annabi a wani hadisin ya faɗa abu ɗaya, wani hadisin ya faɗi biyu, wani hadisin ya faɗi uku, wani ma sama da uku yake faɗa. Kamar yadda a hadisin baya, a episode ɗin baya, muka yi magana cewa Annabi saƙo ɗaya ya faɗa a cikin hadisi ɗaya, duk mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. To a cikin kuma wannan hadisin Annabi abubuwa guda biyu ya faɗa. Misali yake cewa isnan fin nasu ma bihim kufur, at-ta'an fin nasbi wa nihayatu an mayyit. Annabi ya ce abubuwa guda biyu aikata su, mai yin su kafirci ne yin su, don haka mai aikata su yana aiki irin na kafirai. Sai Annabi yake cewa at-ta'an fin nasbi, yin suka a cikin nasaba, saɓani ya haɗa ka da wani, ko kuma saɓanin ma bai haɗa ka ba, amma don ka tozarta wani, to shi ɗan waye, danginsu ne su waye, daga ina mu danginsu fa kaza, labari da ya zo mana ko ba a nan kaza, sai ka taɓa nasabar mutum saboda kai Allah ya sa kana da wani jininka, danginka, kana da nasaba da kake tunanin fitacciya ce, mai kyau ce, to sai ka soki wanda kake ganin nasabarsa ita kuma ba fitacciya ba ce a cikin mutane. Wannan ɗabi'a ce mummuna, ɗabi'a ce da musulunci ya tir da ita, Allah da manzansa sun yi tir da ita, muminai ma sun yi tir da wannan mummunar ɗabi'a. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wan nihayatu anil mayyit, yin kuka wajen mutuwa. Mutane su zo wajen mutuwa suna kuka, ai kaza. Ba wanda lokacin da Mu'azzam ya mutu, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya hawaye bakin ciki. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ka hana mu kukan mutuwa amma kai kana yi. Annabi ya ce, eh, na yi ne saboda tausayin rabuwa da Ibrahim Mu'azzam. Zuciya ta yi bakin cikin rabuwa da shi, idanu suna zubar da hawaye, amma ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Me Allah ya yarda da shi shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya faɗi wannan kalma kuma ya yi haƙuri, ya rarrashi kansa. Dama ya san cewa akwai jarrabawa a duniya, duk wanda Allah ya ba zai iya karɓa, wanda kuma ba a ba ba za a iya bashi, in an bashi kuma za a iya karɓa. Dama akwai wannan jarrabawa. To ba daidai ba ne kukan mutuwa. A irin wannan lokaci da muke rayuwa da shi, akwai masu sana'a ta kuka in an yi mutuwa, su ɗaukansu ake a biya su, su je su dinga kuka, su yini suna kuka, gwargwadon abin da aka ba su, gwargwadon kuɗin da aka ba su. Rumfa guda ake suke warewa su yi ta kuka, wannan yayi ya kama ya ba wa nan, ana faɗa ai Alhaji, ai mun yi rashi, ai hajiya, ai kaza, ai kaza, ai wanda duk ƙarya ne. Kawai abin da aka ba su suka lissafa suka sa aljihu kuma suke faɗa, wanda wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Don haka yin kuka da suka a cikin nasaba, yanda yake a ɗabi'u a jiya da shekaran jiya, haka yake ɗabi'un mutane a yau da gobe da jibi. Kuma wannan munanan ɗabi'u ne Allah ya hana, Annabi ya hana. Don haka sai na yi tir da irin waɗannan ɗabi'u, mu duk muminai su yi tir da irin waɗannan ɗabi'u, cewa mu kiyaye su, kada mu zama cewa masu suka a cikin nasabar wanda muna ganin ba ɗan wani ba ne ko kaza ko kaza ko kaza. Kuma mu kiyayi yin irin waɗannan koke-koke na mutuwa wanda ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah Ubangiji ya kare mana imaninmu, Allah Ubangiji ya kiyaye mu, ya sa mu rayuwa lafiya, mu gama lafiya.
Muhammadu.